أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب المصطفى محمد بن عبد الله ولد عدنان سيد ولد عدنان، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan topic nan aka bani na yi magana a kansa, muhimmancin ba da lokaci da Alƙur'ani. Inda muka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya lokaci shine rayuwa ta duniya da lahira. Lokacin duniya Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mashi farko da ƙarshe. Akwai lokaci na rayuwar lahira, wannan yana da farko amma baya da ƙarshe. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da muhimmancin lokaci da ƙimar lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa akan lokaci wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, saboda Allah ya nusa da mu muhimmancin lokaci da zamani. Allah yana cewa cikin Alƙur'ani, wal fajri wa layalin ashr. Yana cewa wal asri innal insana lafi khusr. Yana cewa wal laili idha yaghsha. Abubuwan suke tafiya da lokaci, Allah ya yi rantsuwa kansu, ya ce washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha. Sannan Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfa khilfatan liman arada an yadhakkara aw liman arada an yadhkura aw arada shukura. Allah subhanahu wa ta'ala dukka wannan ayoyi. Sannan Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To dukka wannan ayoyi in mun tattara su, abin suke nuna mana ƙimar lokaci da muhimmancin lokaci. Saboda haka Allah ya sanya tafiyar dare da rana da juya lokaci, safiya da maraice. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya zama izina da abin ɗau darasi da ibra a cikinsa. Saboda haka Allah ya ce na sanya dare da rana suna juyawa, suna tafiya, suna komawa. Sannan muhimmancin da maksadin shine ya zama mumini in rana ta fito, dare ya tafi, ya san lokacinsa ya tafi, rana ta zo, ya shirya da aikin Allah subhanahu wa ta'ala ya daura masa wannan yanayi na rana ya yi. Sannan in rana ta faɗi, ya ga rana ta faɗi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mumini shi ma ya ce lallai yini guda ko rana guda ta tafi, ga dare ya zo, na ribancin lokaci na. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya cancin lokaci, safiya ta zo, yammaci ta zo, duhun dare ya zo, ƙarshen dare ya zo. Kowane Allah yana maimaita cikin Alƙur'ani a yi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, a bautawa Allah, a sarkaka Allah. Wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli wa atraf an-nahar la'allaka tarda, la'allaka turda. Saboda haka dukkan wannan yana nuna mana muhimmancin lokaci, inda mumini tafiyar dare da rana da lokacinka take tafiya da rayuwanka take tafiya, kana kusa da alkabari kullun kullun numfashi ya tafi da lokacinka baya dawowa. Kullun in ka yi numfashi sau ɗaya kai baka sani ba, an cire daga ajalinka, an cire daga rayuwanka, ba zai saka dawo ba wallahi. Sai dai inda za a yi maka lissafi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya nuna maka ga numfashinka lokaci kaza, ga inda kake lokacin ba ka ribanci da komai ba, ba ka yi komai ba, ko ka shagaltu da wani abu Allah baya so. Sai a nuna maka kamar fim yana tafiya a gabanka.
Saboda haka ga lokacinka, ga rayuwanka. Dukka wani a dungule Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana, ya ce: Allazi khalaqal mauta wal hayata. Limadha? Liyabluwakum. Saboda Allah ya jarabe ku. Ya halitta mutuwa, ya halitta rayuwa. Saboda haka Allah ya gani ayyukum ahsanu amala, wane ne mafi kyan aiki daga cikinku. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya lokaci yana tafiya da mu. Allah ya kawo mu a ciki, ba sanar da mu aka yi ba lokacin za ka zo, haka za ka fita ba tare da sanarwa ba. Ba za a kawo maka notice ba a ce lokacin ka ya kusa karewa, ka shirya. Wallahi babu, wallahi babu. Mu malamai a cikin aji muna ba ɗalibai su yi jaraba ko shin za a bashi, za a ce kana da awa kaza, yana cikin amsan question ko ba da amsa ya kusa, yana ciki yana ce ya rubuta kaza, ya rubuta kaza, ya rubuta kaza, sai a ce time of out, shikana lokaci ya kure, a janye takarda daga hannunsa. Yana cewa da Allah ban karasa ba, da Allah ban karasa ba, a saurara man. Za a saurara masa kuwa? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Za a janye takarda, rayuwarsa gaba ɗaya ta ƙare, sai a ce a tafi da shi, sai ce laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Dukkan wannan darasi ne a gare mu, musamman ma samari. Lokacin Allah Subhanahu wa Ta'ala mutum ya halitta shi daga rauni, sannan ya ba shi ƙarfi, sannan wannan ƙarfi yana da limit, zai ƙare ya koma mai shi ma haka rauni. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Ga ta kana tana kanmu, amma shekara 10 ta wuce ko 15 ta wuce ko 20, muna gani mu samari gam gam. Amma yanzu bayan mutum ya kai shekara 40 shi kanan kullum yana koma rauni akan rauni, har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai shi wani lokaci in ya kale shi ba yana cewa ina ma Allah ya karɓar raina malam. Ko an kale ka ma a ce ka ci gaba da rayuwa, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka wa minkum man yuraddu ila arzalil umur likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Ya koma jariri mutum kamar inda yake jariri da baya da hankali, idansa ba ta da ƙarfi, kunnansa da jinsa baya da ƙarfi, takansa ba ƙarfi. Saboda haka ya gaji da rayuwa. Muna ji kwanan nan manyan mutane a garin nan yana cewa wani bawan Allah ya gaji da rayuwa, ina ma ya tafi. Kuna ji wannan labarai ko? Ina ma ya tafi, abokansa sun tafi, abubuwa suke tafiya na rayuwa ya gaji da su, ba abubuwan ya saba da su ba ne. Duk arzikinsa yana da shi, duk abin na duniya yana da shi, amma ba wannan shine walwala ba. Ina fata an gane wannan darasi ne akan kowa. Ya kamata lokacin ka ka yi amfani da shi malam kafin ka gaji da rayuwa. Ina fata an gane. Saboda haka muhimmancin lokaci jama'a, musamman ma samari, ɗan uwanmu, kannanmu, yaranmu, ya kamata ku rimaci lokacinku. Inda mutum zai succeeding a rayuwarsa ko zai cika burinsa a rayuwar duniya shine lokacin samartaka, lokacin kurunciya, lokacin kana da ƙarfi, lokacin kana da buri mai ƙarfi, ka isa da ikon Allah ka cika wani buri. Saboda haka kowanne inda ya aje kansa a lokacin samartakansa da burinsa shine inda zaka rayu. Saboda haka in mun duba rayuwan a lokacin samartaka, Allah ya yaba ta a cikin Alkur'ani. Duk manyan mutane da salihai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labarinsu, inda suka gwagwarmaya, inda suka aje record a duniya har abada ya shiga tarihi ana karanta shi. Akwai abin ake kira Guinness Record ko yawa ce mafi sayin mutum a duniya, mafi ƙarfin mutum a duniya, mafi cin abinci, mafi girma. Akwai record ake ajiyewa a duniya. To kai saurayi, menene record na zaka ajiye a nan duniya? Record ɗinka a ce wane ga abin yayi a duniya, inda aka karanta abubuwa ni ban cancanta ba a nan, bawan Allah yake gabatar da ni yana cewa wane kaza ne da kaza. In ka tafi ma haka za a ce wane Dan wane an haife shi a lokaci kaza, ya rasu lokaci kaza, ga abubuwan yayi. To me kake so kai a ambantanka bayan ka tafi? In mun duba, Allah ya ce yana nuna mana muhimmancin lokacin samartaka, yana yaba wasu bayin Allah wannan suka shiga record na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba manta shi, ba ya goge shi. Allah ya ce Ashabul Kahfi, samari wannan suka gudu da addinin su, suka bar kafirci, suka ƙi har su shiga rami saboda Allah. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Samari ne suka yi imani ga Allah, suka gudu da addinin su. Allah ya ce imani da shiriwa muka ƙara musu. To gashi Allah ya bisa cikin Alkur'ani, ba su kaɗai ba, duk wani abu ya ta'allaka da wannan mutane ma Allah ya daraja shi a cikin Alkur'ani. Har kare Allah ya ɗaukaka darajar ku. Wanda yake tafiya da samari nan Allah ya ambata shi a cikin Alkur'ani saboda darajar wa'ancan. Ina fata an gane. Haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wannan yayi gwagwarmaya da isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwarsa bayan Allah ya bashi annabta da manzantaka, sallallahu alaihi wasallam wa ala nabina afdalus salati wa azka taslim. Da babban taguti yayi gwagwarmaya, Fir'auna, wannan ya ce ni na ubangijin kowa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, akwai mutane samari wannan suka saya bayansa, su ne sahabansa. Allah ya ce fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumi. Ba wani ya imani da shi sai dai wasu 'yan samari yara daga cikin danginsa da kabilansa. To Allah ya ambace su. Haka sahaban manzan Allah alaihim ridwanullahi wa ila al-abadi fi dunya wal akhirah. In mun duba rayuwar sahabban manzan Allah, wannan suka shiga record, wannan suka bar tarihi, wannan suka yi komai da komai abin muke alfahari da addinin mu, musamman ma Alqur'ani, samarin sahabban manzan Allah ne. Ina fata an gane. Yawa, yau muna biki da Alqur'ani, da girmama Alqur'ani, da kwadaita samari a cikin rayuwansu su sanya abun babba za su riƙe shi shine da Alqur'ani. To kun sani Alqur'ani nan inda aka karɓa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda sahabban manzon Allah, manzon Allah yana faɗa suna zaune a gabansa, nan take suka karɓa aya su rubuta, suna ji suna ɗauka. Inda aka sani Alqur'ani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rubuta shi sau biyu, an hada da Alqur'ani sau biyu, a lokacin Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da lokacin Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ka ƙara musu yadda dukansu gaba ɗaya. Sababan nan suka sa a hada Alqur'ani a wuri guda, ba a nan za mu ambata su ba, abubuwa ne ake karanta su a ilmance, wala Allah mutane da yawa daga cikin sun sani. Mahallu shahida a nan, wane ne ya rubuta Alqur'ani ya hada shi sau biyu? Na'am, wannan tambaya ne maza da mata, wane ne za su ba da amsa tukuna? To zan tambaya mata saboda su ne uwaye. Na'am, waye ya rubuta Alqur'ani hada shi a wuri guda sau biyu daga cikin sahabban manzon Allah? Na'am. Masha Allah, tabarakallah. Yi shiru. To mu tambaye samari maza. Akwai wanda ta daga hannu?
Uthman bin Affan.
A'a, Sayyidina Uthman ibn Affan a lokacinsa aka yi hada ta biyu, a hada Alkur'ani wuri guda. Na'am, wane ne?
Bin Thabit.
Eh?
Zaid bin Thabit.
Masha Allah, tabarakallah, barakallahu fika. Ya sunanki? A rubuta sunanta. Na'am. Ya sunanki ka faɗa?
Hawa Nura Ahmad.
Hmm?
Hawa Nura Ahmad.
Awwal?
Hawa.
Hawwa'u. Masha Allah, Hawwa'u Nura Ahmad. Haka ne? To barakallahu fiki. Wannan shine amsa daidai. Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu. Mahallu shahidi a nan shine Zaid ibn Thabit dattijo ne ko saurayi ne? Wannan amsa shi ma ta maza ne. Na'am. Waye zai ga mana shekarunsa nawa ne lokacin manzo Allah ya rasu? Na'am. Saboda haske bana gani sosai. Na'am. Akwai wani mai ba da amsa? Na'am. Malam, bismillah. Eh? Shekara 38?
A lokacin rasuwan manzon Allah?
Lokacin da ya yi wannan aikin, lokacin shekara 38.
Lokacin
Lokacin da ya yi aikin.
Lokacin ya yi aiki Alkur'ani?
Eh.
Ka tabbatar haka?
Eh.
To masha Allah, tabarakallah. To ni dai iya sani na bai kai 20 ba ma, haka nake tsammani, amma abin bincike ne. Eh, na'am. Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu yaro ne, saurayi ne lokacin hada Alqur'ani sau biyu da hannunsa. Saboda mi Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu ya hada Alqur'ani da hannunsa? Ina manyan sahaban manzan Allah, ina al-khulafa'ur rashiduna, ina dattijai na sahaban manzan Allah, al-muhajiruna wal ansaru? Me yasa, wani dalili ne yasa Zaid ibn Thabit ya hada Alqur'ani sau biyu? Duk sahabban manzan Allah suna nan, an ce an kafa kwamiti sau biyu, shugaban kwamiti wannan yake hada Alqur'ani a wuri guda, a rubuta Alqur'ani a wuri guda, shine Zaid ibn Thabit. Yana yaro, yana saurayi, har malamai sun ce Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, wannan manzan Allah ya ce: man arada an yaqra alqur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra bi qira'ati Ibni Ummi Abd. Yana nan ya ce na karɓa daga bakin mai albarka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sura 70 da kaza da bakin manzan Allah ya lakana man. Amma ba a sa Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin shine shugaban wannan kwamiti ba. Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu shi ma yana nan, irin su Mu'adh ibn Jabal suna nan, irin Sayyidina Ali ibn Abi Talib suna nan. Dalilin shine sai Zaid ibn Thabit ga sanin Alqur'ani, ga katibul wahyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hazaka da basira, ga kaifin kokolwa, duk ga amana. Duk sahabin manzo Allah ba wani bai da amana, amma Zaid ibn Thabitin sakatarin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saurayi matashi. Saboda haka duk sahabin manzo Allah suka yi ijma'i, suka ce Zaid ibn Thabitin shine mafi dacewa ya rubuta da Alqur'ani tare da sauran sahabin manzo Allah, amma shine shugaba sau biyu. To Alqur'ani muke biki akan sa yau, Zaid ibn Thabitin shine ya hada shi radiyallahu ta'ala anhu. A haka sahabin manzo Allah su Ubayyun su wane ne, dukkan su samari ne. Ubay ibn Ka'ab matsayinsa ya ba da lokacinsa Alqur'ani, ba wani abu aka san shi sai da Alqur'ani. To Allah ya kai shi martaba, jalla jalaluhu fi arshihi subhanahu wa ta'ala, ya aiko saƙo na gaisuwa zuwa gare shi. Allahu akbar. Ala tukabbirun? Ala tukabbirun? Fi sahih al-Bukhari wa Muslim muttafaqun alayh. قال صلى الله عليه وسلم لأبي رضي الله تعالى عنه: إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. هرقش Allah ya umarce ni na karanta a kanka. Kabar manzan Allah shine mai ba da karatu talibi, Ubay ibn Ka'ab shine mai sauraron karatu. Allah ya umarce ni na yi maka karatu lam yakun alladhina kafaru. Sai ya ce Zaid ibn Ubay ibn Ka'ab, Allah ka ƙara mishi yadda, ka ƙara darajar shugabanmu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya manzon Allah, Allah ya ambata sunana? Ya ce bala. Ya ce Ubay ibn Ka'ab. Fa baka, sai yi kuka saboda farin ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya isar man, a isar man sako ta gaisuwa kan Ubay ibn Ka'ab, sannan ka yi karatu a kansa saboda a nuna darajarsa. Mai jawo mashi wannan albarka tare da Alkur'ani? Ba wani abu za a haɗa shi da Alkur'ani. Lokacinka ne, rayuwanka ne, iyalinka ne, nemanka na duniya ne, karatun boko ne, in kana son komai albarkacinsa ka sirka shi da Alkur'ani. Duk wani abu aka haɗa shi Alkur'ani malam, ko wani abu ne baya da daraja sai ya zama mai daraja ne. Saboda haka Ubay ibn Ka'ab gashi, aqra'ukum Ubayyun, manzo Allah ya ce mafi karatun Alqur'ani a cikin sahabansa shine Ubayy dan Ka'ab.
Wani lokacin manzan Allah, saboda mu'jizan Alqur'ani, in ba ka ba da lokacin ka ba kana karatu Alqur'ani ba, sai ka manta da shi, sai ka rasa shi. Manzan Allah yana cikin sallah, shine limami, ya rasa wata aya, ya ta maimaita, manzan Allah ya koma baya ya ta maimaita, ina babu. Duk sahabban manzan Allah suna bayansa, daga cikin su Ubay ibn Ka'ab. Ishuru manzan Allah har yayi ruku'u ya kasa gane aya. Wannan mai yake nuna? Alqur'ani mu'jizi ne. Kai ne goni, kai ne gangaran, kai ne professor wani akan Alqur'ani. Ga limaman harami suna jan sallar tarawih, wani a cikin Fatiha sai kuskure wallahi. Na'am, akwai wani video clip na gani an hada irin wannan misalai na limaman harami, sai kai wani a cikin Fatiha ya kasa karanta wani aya, ka ce ina ma wani aya ya zai kuskure, ta maimaita ya karanta kuskure, a jara mashi ya kasa, saboda mu'jiza ta Alqur'ani. Maganan Allah ne, kowane makhluki sai Allah ya yassara masa za ka iya furtawa. In ba haka ba, walaqad yassarna alqur'ana, in ba taimakon Allah ba, ba wani ya isa ya faɗa maganar Allah. Saboda haka manzan Allah har ya ruku'u, har ya idar sallah, sai ya waye bayan sa ya ce aina Ubay ibn Ka'ab, alaysa fikum Ubay? Kowa ya shirye ce gani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya baka ga mun aya nan wannan nake ta neman ta ba? Sai ya ce ya manzan Allah, Allah ya ƙara darajanka, na ɗauka Allah subhanahu wataala ya ɗauke ta daga zuciyanka, Allah ya manta da kai, an yi nasu, saboda haka ina zan faɗa ni? Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. To a takaitaccen magana a nan shine duk wani aka hada shi da Alkur'ani, in ka ba da lokacinka Alkur'ani, ka sadaukar dukiyanka da zuwa ga Alkur'ani, ka ba da rayuwanka Alkur'ani, duk wani abu kake nema duniya da lahira wallahi sai ya zo. Saboda haka in kana neman duniya ka shagaltu da Alkur'ani, in kana neman ilimin duniya da lahira ka shagaltu da Alkur'ani, in kana son albarkacin rayuwanka ka sata da Alkur'ani. Inda salafin suke cewa da malaman tafsiri, shagalna au ishtaghalna bil Qur'an faghamaratna al khairat. Sun yi shuguli da Alqur'ani, mun sa rayuwarmu na Alqur'ani ce, faghamaratna al khairat. Alghamr shine abin a shiga da wani abu a cikin ruwa, kamar an nisa da shi har ruwa ya hau samansa, shi yana ƙasa. Alhairai da albarkatai da amfani da albarkan rayuwa da wadata muka same ta da dame da Alqur'ani. Saboda haka malaman da suna cewa wani yana shagalta kansa da fiqh ko da nahwu ko da hadisin manzo Allah mai albarka, sai daga baya kowa a ƙarshen rayuwarsa sai ya koma Alqur'ani. Irin su Imam Ghazali, irin su Izz ibn Abdussalam, irin su Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Mujahid al-Alam, ya ce ina ma na sani albarka Alqur'ani haka take yi, na sa rayuwa ta gaba ɗaya a cikin Alqur'ani. Alhali dare da rana fada tashin su gwagwarmaya na addini musulunci suke yi da ilimin addini da neman lahira, amma suna cewa ƙarshen rayuwarsu ina ma na san albarkan Alkur'ani haka take yi, na sa lokaci na gaba ɗaya na Alkur'ani. Kun gani fata wannan takalman nake sawa da mai aka kira su da fata, haka ne? To ana taka wannan fata, bata da kima, bata da daraja, amma wannan aka rufe ta da Alkur'ani. Ya kuke gani? Ya kuke gani? Ana sun bata, ana neman tabarakinta, ba isa aje shi da wuri bai dace ba, amma fata guda ce, fata guda ce, ba haka ba ne? To wani an hada ta da Alkur'ani ta samu daraja, wani an hada ta da takalma saboda haka ta kaskantu, haka ne? To in kana son ka samu daraja malam, ka hada kanka da Alkur'ani. To duk wani ya karanta Alkur'ani ya yi aiki da shi, darajansa duniya da lahira wallahi haka za ta zama. Irin su manyan malamai ba tare da sabon manzo Allah ba mu basu, salafu ma mu basu, mu zo rayuwar mu na zamani. Din malami in ka shiga ƙasar baƙaƙen mutane ko farare ko turawa ko larabawa ko Asia, ka ji ana girmama shi, ana ji karatunsa, mai sa shi wannan albarka malam ba Alkur'ani ba ne? Ka ji Muhammad Sadiq al-Minshawi alaihi rahmatullah yana karanta Alkur'ani ana kuka. Ka ji Muhammad Mahmud Khalil al-Husari, ka ji Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, ka ji manyan manyan limamai na harami wanda suka samu ɗaukaka. Saboda me suka samu? Da Alkur'ani suka samu malam. Haka wanda suka gabace su, irin Sheikh Muhammad al-Mutawalli, irin Sheikh Ibn al-Jazari, al-Imam al-Shatibi, Abu Amr al-Dani, Abu Bakar ibn Mujahid, al-a'immatu as-sab'atu wal 'asharatu min al-qurra. Mai ya samu su wannan daraja? Alkur'ani ya samu masu malam.
Saboda haka duk wani ya shagaltu da Alƙur'ani, ya sa rayuwarsa da Alƙur'ani, ka samu ɗaukakan duniya da lahira wallahi. In ka hada da babban mutum kanka, kai ma babba ne. In ka hada da kaskanci kanka, kai ma ƙarami ne. Saboda haka in ka yi abokantaka da Alƙur'ani, nan duniya shine abokinka, alkabri shine abokinka, lahira shine abokinka. To me kake so? Manzon Allah ya ce, Allah ya ce awalan fil Qur'ani: wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Ɗaukaka ne, daraja ne kai na manzon Allah. Ba wani abu man aka ba manzannin Allah subhanahu wa ta'ala ya kai daraja Alqur'ani. Manzon Allah ina ya samu ɗaukaka? Ba shi Balarabe ba ne ɗaukakansa ba, ba nasabansa ne ɗaukaka. Wallahi manzon Allah darajansa fi yin halitta Alqur'ani ne. Kusan wannan, ba shakka akan wannan. Manzon Allah ya ce: ma min nabiyyin min al-anbiya, hadithun muttafaqun alayhi, illa wa qad utiya ma mithlahu amana alayhi al-bashar. Kowane annabi Allah ya bashi mu'jiza ta isa ta sa mutane su gaskata shi, lallai wannan manzon Allah ne. Wa innamal ladhi utituhu wahyun aw wahyan awhahu Allah ilayya. Alqur'ani ne Allah ya bani. Fa arju an akuna tabi'an aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. Ina sa rai alfarman Allah na zama mai mafi annabi da manzo jama'a. Saboda haka ranar tashi kiyama in an zo, kowane annabi, akwai wani annabi zai zo ba tare da kowa ba, wani zai zo mutum ɗaya, wani zai zo da biyu, wani zai zo da jama'a. Manzo Allah ya ce sai na duba a nan ɓangaren baki kiris saboda yawan jama'a. Wannan na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce sahabin manzo Allah, kun yadda ku zama sulusu ahlil jannati, ku zama ɗaya daga cikin kashi uku? Sai suka kabbara sahabin manzan Allah. Ya ce kun yadda ku zama sulusu nisfu ahlil janna? Har manzan Allah ya ce sulusai ahlil janna, wannan za su shiga aljanna kashi biyu daga cikin al'ummatu Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Mafi daraja a cikin su shine ahlul Qur'ani. Haka duniya da lahira daraja Alqur'ani ba iya ta mala. Lokacin Allah ya sauka da shi, kun sani Lailatul Qadri ne, ita ne mafi darajan dare. Watan Allah ya sauka da shi shine sharu Ramadana, shine mafi darajan wata. Annabin aka sauka da shi shine mafi darajan annabi. Al'umma aka sauka Alqur'ani saboda ita, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. To mai muke nema malam? Saboda haka maza da mata, in muna neman darajar duniya da lahira, ka shagaltu da Alqur'ani, ka ba da lokacinka da Alqur'ani, ka rayuwa da Alqur'ani. Ba ana nufin rayuwa da Alqur'ani kawai ka karanta a raira kamar waƙa ba, sannan ba aiki ba. A'a, Alqur'ani in ba aiki da shi hujja ne a kanka, ba hujja a gare ka ba. Saboda haka ka sani ka ba da lokacinka da Alqur'ani a aikace, ka zama kamar sahaban manzan Allah. Lokaci ya kusa? 10 minutes, okay. Ka zama Alqur'ani ke tafiya akan ƙasa. Umarcin Alqur'ani gashi ka gabatar, hanin Alqur'ani gashi ka bari. Alakanka da akhlaq ɗinka da halayenka da tabi'anka da zamantakewanka da mutane ta zama halin Alqur'ani ne. Abun mamaki, sai kaga mafi tausasan hali da masu kaurin hali da wannan ba hulɗa da su, sai kaga daga cikinsu mahaddata Alqur'ani da gardaye da gonaye da wani ne. Wannan abin aibu ne, abin aibu ne. Mutumin mai Alqur'ani ana son ya zama abin koyi kowane ɓangaren. In kai namiji ne, in kai mace ce, ya kamata Alqur'ani Allah ya baka shi, ka sifantu da sifofin Alqur'ani. Inda Allah yake ambata Alqur'ani, alladhina hum fi salatihim khashi'un, har ƙarshe Allah ya ce ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Inda Allah ya ce la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا, har ƙarshen Allah ya ce kullu dhalika kana sayyi'uhu sayyi'atan inda kullu dhalika kana sayyi'atan sayyi'uhu inda rabbika ha makruha. Saboda haka hanin Alqur'ani da umarcin Alqur'ani ya kamata a gan shi a kanka. In ba haka ba, Alqur'ani yi ma a cikinsu. To a ga Alqur'ani amma ba fahimtansa, ba aikinsa. Akwai masu Wannan ko sallah ma ba sai, amma ba da ta Alqur'ani, wal iyadu billah. Akwai wani aka ba shi Alqur'ani, amma yana asiri da bokanci da bala'i da Alqur'ani, ba abun manufan Alqur'ani aka soka da shi ba. To ina Alqur'ani, ina albarkacinsa? Bala'i ne Alqur'ani akan wannan irin wannan mutane. Saboda haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Samari, mu ba da rayuwarmu gaba ɗaya da Alqur'ani, mu sanya Alqur'ani shine gatan mu duniya da lahira. In ka rayu a nan duniya da Alqur'ani, kana cikin sharafi, kana cikin ɗaukaka. In ka shiga alkaburinka, kana duhu, gashi ba numfashi ba komai, sai Alqur'ani ya zo, babban bako mai kulliya, ya zauna da kai, sai ce: "Kai wane ne?" Sai ce: "Ni ne Alqur'ani, abokinka." Wa haythu alfata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila. Ga haske, ga riga mai kyau, ga kulliya, ga kurjini. Alqur'ani ya ce: "Ba ni ne abokinka a rayuwa ba? Karka ji komai. Alkabri ma anan ni ne abokinka, sannan ni ne zan kare ka." Shine lawyansa. Yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdir bihi su'lan ilayhi muwassala. A haka in an je kotun gaban Allah, Alqur'ani shine zai saya masa, ya ce: "Allah, wannan nawa ne, ni ne na sanya shi, ka ji, ni ne na sanya shi ranansa bakinsa ya bushe saboda yana azumi saboda Allah da girman Alkur'ani. Ni ne na hana shi idan sa bacci saboda yana aiki da shi da dare, yana qiyamul laili saboda Alkur'ani." Ba so mutum malam ya zama ba bambancin sa da damagaran mutane, amma mai Alkur'ani ne, bai san Lisinaini, bai san Alhamis ba, yana bacci dare kamar jaki har safiya ta fito, malam yana ta misharinsa. Wannan ba mai Alkur'ani ba ne. Mai ake so ka tashi da dare a gaban Allah. Allah ya ce: "Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun yatluna kitaballahi innal ladhina yatluna kitaballahi ha wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur." Saboda haka a gaban Allah zai sa mashi yu'ta bil Qur'ani wa sahibihi, sai wa taqdumuhuma suratul Baqarati wa Ali Imrana tuhajjani an sahibihima. Sune Albaqara da Ali Imrana, sune a gaba, sune loyansa. Saboda haka ina zai faɗi mutum, Alqur'ani shine loyansa. Haka aksinsa, in Allah ya bashi da Alqur'ani bai aiki da shi ba, almahilul musaddaq ake kiransa, loya ne shi ma, wallahi sai ya cika. In ya kai ka kara, shi ne ake gaskata shi, ba kai ba. Alqur'anu imma shafi'un mushaffa wa imma mahilun musaddaq. Wa yaj'alana mimman yakunu kitabahu shafi'an lahum ha idh ma nasawhu fayamhala. Almahilu shine mai kai kara ko mai maka ya ce yana yi kaza da yana yi kaza, a kama shi ya ba da sirrinka. To almahilul musaddaq aw shafi'ul mushaffa. As'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala alqur'ana lana shafi'an mushaffa'an. Haka in an ba da lada ranar tashi kiyama, sai Alqur'ani bayan ya ceto shi a gaban kotun Allah, sai anan ma sai ya ce: "Ya Allah, ka bashi ladan kaza." In an bashi, ya ce: Ya rabbal alamina. Na farko za a bashi mai tajul karamati, rawani na karama da girmama za a ɗaurawa hafizul Qur'ani malam. Sai Alqur'ani ya ce: "Ya rabbal alamin, ka bashi wannan rawani babba na girma. Ya rabbal alamin, ka ƙara mashi kulliya. Ya rabbi hallihi, ya Allah, ka ƙara mashi kulliya." Fayulbasu hullatal karama. Saboda haka za a sa mashi riga da kulliya da alkibba ta karama. Bayan an yi mashi haka, sai ya ce: "Ya rabbi zidhu, ya Allah, haka bai saba, ka ƙara masa." Fayarda anhu rabbuhu, sai ya samu me yaddan Allah subhanahu wa ta'ala. To ka gani, Alqur'ani tun yana abokanka daga rayuwa har ka shiga aljanna, ba zai rabu da kai ba in kai ba ka rabu da shi a nan duniya ba. Saboda haka in kana son albarka malam, ka abokanta da Alqur'ani, kar ka manta shi, ka sanya shi rayuwanka a gabanka, shine hujjanka, shine loyanka, shine shafi'inka, shine mashawarcinka. Wannan komai in kana nema ina mafita, ka ce bara na tambayi Alqur'ani. Amma tare da sunan manzan Allah, ba san irin alqur'aniyuna makaryata suka ce su alqur'aniyun ne. Azzanadiqatu ba alqur'aniyun bane, sun ce Alqur'ani shi kadai ne mu gatanmu.
Ka sani kai mahaddacin Alƙur'ani, kowane musulmi Alƙur'ani tare da hadisin manzon Allah yake tafiya. In kana son ka dace ka fahimta da Alƙur'ani, sai ka zama da Ahlus sunna ne. Ina nufin Ahlus sunna, ba na nufin wata jama'a. Ahlus sunna shine duk wani ya riƙe littafin Allah da sunnan manzon Allah, ko dan tariƙa ne ko dan jam'iyyar wane ne, wannan shine mumini na gaskiya. Saboda haka ka haddada Alƙur'ani da sunnan manzon Allah saboda ka fahimta daidai. Bala'in wannan aka ba su Alƙur'ani, abubuwa guda biyu suke halaka su: imma an yakuna ghaliyan fil Qur'an wa imma an yakuna jafan anhu. Alghali fil Qur'ani shine wannan ya wuce iri da gona da Alqur'ani, irin su at-takfiriyuna, wannan suke cewa komai kaza, wane kafiri ne, wane dan bid'a ne, wane halakaku ne, wane dan wuta ne. Yana tafiya da wa'idin Alqur'ani da barazan Alqur'ani ya zartar akan kowa ba tare da haddata da me da rahmar Allah da targhibi na Allah a cikin Alqur'ani ba. Na biyu halakakke shine aljafi anhu, yana karanta Alqur'ani amma baya da aiki da umarcin Alqur'ani da halin Alqur'ani, yana neman duniya da shi, yana amfani da Alqur'ani da sumbace da sumbace da bokance da ire-iren su. Saboda haka ba halayen Alqur'ani shine tabi'ansa ba. Saboda haka manzo Allah ya ce mafi daraja shine sahibul Qur'ani, amma ghayral ghali fi wal jafi anhu. Mai ake so? Alwasatiyyu. Wannan shine ya bi umarci Alqur'ani, ya hana da ya hanu da hanin Alqur'ani, ya fahimta da Alqur'ani tare da hadisin manzan Allah da aikin sahaban manzan Allah da magabatanmu na ƙwarai, as-salafu salihu wattabi'una lahum bi ihsanin. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwarmu ta Alƙur'ani ce. In muna son mu fita daga wannan kunci muke ciki, in muna son samarin mu su jaru, in muna son iyali mu su jaru, in muna son rayuwar mu ta dawo daidai, ga ma'auni manzan Allah da mai jara wannan al'umma, da likitanci da injiniyaranci da sociology, wallahi ba da shi aka jara da wannan al'umma. Alqur'ani ne jara su malam. Ummatul Qur'an. In muna san wannan al'umma ta manzo Allah ta samu ɗaukaka, ta samu nada, a dawo akan Alqur'ani. Sayyidina Umar, wannan mafi jabberanci a cikin jahiliya, jahili wawaye ko wawa, bayan ya musulunta ya ji Alqur'ani, wani irin mutum ne ya zama har ya kai matsayin yana cewa Allah ka ba mu kaza, sai Allah ya bayar. Ya ce ya manzo Allah kaza nake gani, sai ayi saukar da Allah Alqur'ani akan bakin Sayyidina Umar. Sau 18 Alqur'ani ya sauka a bakin Sayyidina Umar. Yana cewa manzo Allah kaza za yi ba kaza ba, har manzo Allah ya yi wani ra'ayi, amma akan Sayyidina Umar ra'ayinsa Alqur'ani ya sauka a kansa. Mai sa shi wani malam? Alqur'ani ne ya canza shi. Mutumin wawajiya, jahili mai shan giya, wani yake bauta dabinu yake cinta, amma ita ce ita yake bautawa, yana ta ci yana ta ci har ya ƙare. To me akan me yake bauta yanzu? Dabino ya cinye ta. To wannan mutum ya zama almulham. Manzon Allah ya ce Sayyidina Umar in ya bi wata hanya, shaitani bai isa ya bi shi ba, sai ya kauce. Allahu akbar. Ma alladhi ghayyarahu? Alquran huwa alladhi ghayyarahu. Ma yasa Sayyidina Abubakar khaira hadhihi al-umma? Alqur'ani ne ya sashi wallahi. Al'adan Sayyidina Abubakar in ya karanta wani aya wallahi yana kuka. Saboda haka manzon Allah ya ce Sayyidina Abubakar ya je yayi sallah da mutane, saboda manzon Allah ya bai da lafiya. Sai aka ce ya Rasulullahi, in ya saya matsayinka limami baya iya jiye da mutane da karatunsa. Saboda me? Saboda yawan kuka. Sayyidina Umar haka a idanunsa guda biyu ƙarƙashin su ga baki guda biyu, saboda yawan kuka wuri gaba ɗaya ta zama baki kiris. Mai ya sanya shi? Alqur'ani. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Haka ake so aiki da Alqur'ani. Ya Allah ka samu a cikin su. Ya Allah ka sa Alqur'ani shine ceton mu. Ya Alqur'ani ka sanya rayuwar mu gaba ɗaya na Alqur'ani ne. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da
Ce an buƙaci ko za a mana karatu ɗan kaɗan ko da aya ɗaya ce.
A ina mura ne wallahi.
Alright, to shikenan.
To ina mura ne, amma bara na karanta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا.
حكمت